Wanda kuma shari'a ta da wannan. Akwai suratul kafirun, akwai suratul munafiqun. Ana fahimta da ke ko? Duk raddi ne. Wai yake cewa wai mutane da suke cewa wannan ibtila'i da muka samu kanmu a cikin ba halayenmu ba ne. Wai ba halayenmu ba ne wai. Allah ne da kansa bai ce halinmu ne. Zahar al-fasad fil bar wal bahr fa bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Nassin alqur'ani fa. Ni ban san a wani tafsiri je gani ba. Duk tafsirai zaka je ka duba. Dukkan tafsirai. Duk wani abu in ya faru kai yana daga cikin aqidan Ahlus sunna wal jama'a, idan wani bala'i ya same su ma sun san Allah ne mai kawowa, amma sukan jingina abu ma akan su. Ba a jingina sharri ga Allah ai. Ya daga cikin ladabi ga Allah. Ya daga cikin ladabi ga Allah. Wa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Babu wani musiba da zai same ku face hannayenku ne janyo muku wannan. Wannan ma Allah yana yafewa da yawa. Ba komai Allah yake kama mu ba. To ana so musulmi ya zama shakur, mai godiya ga Allah, yana daga cikin siffan mumuni. Sannan kuma ya zama radiyan, mai yarda da abin da Allah ya bashi. Da a gidan haya kake, yanzu sai Allah ya fore ma har kana da gidan kanka. Sai dai babu silin, babu fanka, babu tiles, an fahimta da ke ko? Kullum kuma kana takure kana ba mu ai kawai kamar rakiya muka yi. Subhanallah. Baka zama mutumin Allah ba, daga cikin siffan mumuni. Ka zama mai yarda, yarda da abin da Allah ya baka. Alamar kayan rashi ne kana godewa. Radiyan. Sannan kuma ka zama afifan, kamamme. Afif. Kar ka zama mai roko. Kar ka zama mai roko. Musamman kana sifantuwa da sifa na mumuni. Kar ka zama roƙi. Kun san cewa akwai sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi wa Allah alkawari cewa har ya koma ga Allah ba zai tambaye kowa wani abu ba. Ya kai ga bulalansa in ya faɗi a ƙasa, in yana kan abin hawansa, bulalan dokinsa in ya faɗi a ƙasa, baya cewa wani ya ɗauko ya miƙo masa, sai dai ya sauka ya ɗauka, jin tsoron ya roƙi wani ya taimake shi. Nawa ne wani zai je shirya ƙarya ya ce matar da ciki ta haihu, kuma ƙarya ne. A bashi kawai. Wani ma da mutuncinsa, wani har malami ne ba, har malami ne ba babba. Imamu Ahmad bin Hanbali, saurara ka ji, in ka karanta tarihin Imamu Ahmad bin Hanbali, duk tarihinsa gaba ɗaya, za a ce maka wani mutum ne wanda yake bahi da malafiya, mutum ne wanda yake ba ƙoshashe ba, bahi da ƙoshin lafiya, kullum cikin risas ne, kuma lafiyar shi kalau. Bincike malam da gudun duniya. To saurara ka ji, an turo masa kuɗi cikin buhu, aka zo da shi gidan akarmakallahu. Ana shigowa sai aka ce gashi akarmakallahu, jama'a sun shagantar da kai, kai ne karantarwa, kai ne wa'azi, kai ne, kai ne, kai ne, baka iya zuwa kasuwa. To wannan sarki ne ya baka, khalifa ne ya baka, a ci abinci, a sai takardu. Sai ce a koma da kuɗin a tambayi shi wannan khalifa, idan albashinsa ne tsantsa ya tara ya turo min, to alhamdulillah zan karɓa. Idan kuma a baitul mal na musulmai ya ɗauka ya kama, bana buƙata, bana buƙata. Ba shi da abinci a gidan shi ba lokacin da ya wannan magana. Ga yamu yanzu wani malami ne zai wannan? A karanta ayatul kursiyu, haka za a maka addu'a, ba za a maka ma nasiha ba. Me yasa kuke ganin malaman namu har yanzu ba su da kima a idon gwamnati, yadda in sun faɗa dole ne su tsaya? Wallahi idan kana karanta tarihi za ka yi mamaki. Malami ya fi ƙarfi ya je Government House, ƙarya.